Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maganar Gwaggo ce ta daki kunnenta ta ce, "Ai sai ki nuna mai tunda shi uban naki ba shi da hankali kamar ki. To bari ki ji, tunda abin ya zama haka, ni zan samu kakarki sai a yi maganar aurenku da sauri kafin ku ba mu kunya." Modibo waje ya fita amma ji yake kamar ya amaye zuciyar shi don haushi da takaici. Bakin wata bishiya ya tsaya, duk ilahirin jijiyoyin jikin shi sun tashi. Dama haka yake in yayi fushi. Idanunsa ya rufe sannan ya sa hannun shi yana yamutsa sumar kanshi daidai inda ba a aske ba. Kafaɗar shi da ya ji an dafa ya sa shi saurin buɗe idanun shi, ya juya yana kallon wanda ya dafa shi. Still yaron da ya ba shi haƙuri ɗazu shi ne ya zo yanzu. Bala Tony, me yake damun ka ne? Na ga yanayinka ya canza. Wai Bala Tony, sai yaushe za ka bar wannan zuciyar taka? Ka yi haƙuri ka faɗa min abin da ke damun ka. Kai ma ka sani duk garin nan baka da abokin da ya kai ni. Ina zuwa ni ma na faɗa maka damuwata. Ajiyar zuciya Modibo ya sauke sannan ya samu wajen zama ya zauna. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya hango Gimbiya Zaitun na tafiya ita da Hindu tana take mata baya, tafiya take tana yatsuna fuska kamar za ta karye. Sai da ta kusan zuwa wajensu kafin abokin ya kula da inda Modibo ke kallo. Oh, nawan, ashe abokiyar faɗanka kake kallo, sai ka ce min dama baƙuwarku ce, kai amma fa yarinyar ta haɗu. Harara Modibo ya watsa wa abokin nashi, da sauri ya kau da kai. Maganar ta ce ta daki kunnuwansu. Aikin banza. Dama shi ɗan ƙauye duk yanda ka yi da shi to sai ya nuna maka shi bagidaje ne. Kafin ta ƙarasa magana Modibo har ya kai wajenta, wani irin fincika ya mata yayin da ya haɗa jikinta da bishiyar da suke zaune a wajen. Hannunta ya murɗe mata ta baya yana huci kamar damisa ya fara faɗin, "Ke marar kunya, to wallahi idan har taƙamarki rashin kunya to gidanta kika zo, ke har kin isa ki gaya mini magana, wace ce ke, me kike taƙama da shi?" Ubana nake taƙama da shi saboda zai iya yi min komai don ganin farin cikina. Kuma wallahi sai na nuna maka ƙarfin mulkin ubana. Stupid village man, you are fool. You don't know anything. I promise I will deal with you so that you will never forget me. Shaƙar wuyanta da ya yi ne ya sa maganar ta ta tsaya. Da sauri abokin shi ya sa hannu yana shirin amsar ta saboda ya san idan abokin shi ya fushi babu kyau. Haba Bala Tony, kai wane irin mutum ne mai baƙar zuciya haka? Mace ce fa. Ali, ka bar ni in nuna mata ita marar kunyar ƙarya ce. Ba tana taƙama da mulkin ubanta ba, to sai in nuna mata babu ruwana da mulkin shi wallahi. Ni mata rashin mutunci. Da an fara magana sai ta fara turancin ƙarya. Idan har da gaske baki da kunya to ki maimaita abin da kika ce da Hausa. Dariya ta yi wadda ta fi kuka ciwo kana ta ce, Ka ga ko yanzu na fi ka saboda na yi magana baka ji abin da na faɗa ba. Ko da yake ban ga laifinka ba. Dama duk yanda aka yi da jaki ai sai ya ci kara. Shi ne za a ce wai ka zama mijina. Ta yaya ɗan ƙauye kamar ka zai zama mijina in rasa wanda zan aura sai illiterate? No, never. Wani irin kukan kura ya yi yana shirin ya fisgo ta, Aliyu saurin shan gaban shi. Hindu ya kalla ya ce, "Don Allah baiwar Allah ki yi haƙuri ki ja ta ku koma gida." Hindu ta ɗaga kai alamar to, ta nufi wajen Gimbiya tana shirin kama hannunta sai kawai ta ji saukar mari a fuskarta. Zafin da ta ji ne ya sa ta saukar Zafin da ta ji kawai ta ji saukar mari a fuskarta, zafin da ta ji ne ya sa ta saurin dafe kuncinta. Cikin zafin rai Modibo ya ture Ali, ita ma ya wanka mata lafiyayyen mari. Ihu ta fasa wanda sai da Hindu ta yi matuƙar tsorata. Cikin zafin rai yake magana jikin shi har rawa ke. To tun da baki da kunya ni zan nuna miki na fi ki. Tun da abin ya zama haka wallahi Gwaggo
ko da wasa take ta ce zan aure ki, to wallahi ni yanzu da gaske nake sai na aure ki don in koya miki hankali. Ki gane duk taƙamarki da mulkin ubanki bai miki rana ba, don wallahi sai kin gane shayi ruwa ne.
Dama Hausawa sun yi gaskiya da suka ce maza da mulki, mata da taƙama. Kina taƙama sai ka ce ubanki ne kawai mai mulkin da. Cike da ɓacin rai ta yi kukan kura ta ci mai kwalar riga ta fara magana hawaye na fita a idonta. Yanzu na gane kai stupid ne, in ba haka ba look at me and look at yourself. Za ka ga da bambanci, kai village man ne, ni kuma 'yar city ce. Me sunanka ma? Balatoni ko me? You made a mistake. Wannan marin da kai min sai na jaza maka bala'in da ba za ka taɓa mantawa da Gimbiya Zaitun ba. ‘Ya a wajen Sarki Turaki. Wai in ba ƙauyanci ba ta ya za a dinga kiran mutum da sunan aski? Ta ja tsaki, don haka duk rashin kunyarka wallahi na fi ka because me I hate talaka. Ballantana ma a ce an zo ga 'yan ƙauye. Duk maganar da take idanun shi na rufe saboda yadda ta ci mashi kwalar riga. Sai da ya ji tsigar jikin shi ta tashi, shi ya sa ya rufe ido. A hankali ya buɗe idon shi ya sauke mata sexy eyes ɗin shi akan fuskarta. Murmushi ya sannan ya cize lips ɗin shi ya cire hannuwanta daga jikin shi. Ya ce yaro bai san wuta ba sai ya taka, mu je zuwa yarinya. Ni da ke shege ka fasa, in dai ni ne sai na nuna miki kin tafka babban kuskure zuwa wannan ƙauyen. Tsaki ya buga bai tsaya ƙara jin abin da za ta ce ba, ya juya abin shi ya tafiyarsa. Ita dai Hindu mutuwar tsaye ta yi saboda tun da take bata taɓa ganin wanda ko da wasa ya wa Gimbiya maganar banza ba, kamar yadda Balatoni ya mata. Balle a ce yau har da mari. Harara Gimbiya Zaitun ta watsa mata kafin ta ƙara gaba. Garin Katsina. Zaune suke a babban falon Adda sai shewa suke yi. Su uku ne a falon, Adda, Anum sai Dogon Gaye. Anum ta ɗauki glass cup ta sa a bakinta bayan ta cire ta kalli Adda. Amma Adda, kina ganin tafiyar Zaitun a Yola babu wata matsala? Kar fa duk abin da muka yi wannan shegiyar tsohuwar ta rusa mana. Haba Anum, ai ke ma kin san Zaitun yanzu babu wanda zai iya canza mata rayuwa. Saboda na riga na yi mata huɗuba ko da ruwan garin kada ta sha. Sannan wannan ɗan duniyar ya tsaya sanya kamar yana jin tsoronta. Ina so ka aure ta saboda na san dole sarautar gidan nan za ta koma wajen mijin da za ta aura. Ina so tun da har ban haihu da Mai Martaba ba, to ita ma ba za ta ji daɗin rayuwarta ba. Murmushi ya yi ya cize lips ɗin shi sannan ya ce Adda kenan. Tun da nake babu macen da ta taɓa min abin da wannan 'yar iskar yarinyar ta min. Don haka sai na nu. Ƙarar abin da suka ji ne ya faɗo ya sa suka tsorata suka gano akwai wanda ya ji su. Da sauri Adda ta miƙe don ganin waye a wajen. Adda na buɗe ƙofa ta saki ajiyar zuciya don ganin bata ga kowa ba sai fanka da ke juyawa. Sai ta yi tunanin iskar fankar ne ya sa abin ya faɗi. Cikin ɗakin ta koma, bayan ta koma ɗakin sai ga mai jin su ta fito. Iya ce, wato mahaifiyar Mai Martaba. Ɗakin da ta nufa jiki a sanyaye tana mai jinjina maganar da su Adda ke yi. Dama ta zo ne ta tambaye ta ko sun yi waya da Zaitun saboda ta san kafin ta kira kowa sai ta kira Adda. Sai ga shi abin da ta ji suke tattaunawa. Hawaye ne ya fara fita a fuskarta saboda tausayin Mom. Bayan sun gama ƙulle-ƙullen abin da za su ƙulla sannan Dogon Gaye ya ɗauki Anum suka bar gidan. Yola, ƙauye. Abubuwa sai ƙara kwaɓewa suke tsakanin Balatoni da Gimbiya Zaitun. Taƙamarta rashin kunya da shi kuma ya nuna mata ya fi ta rashin kunya. Saboda ko a ƙauyen an san waye Balatoni, baya ɗaukar raini. Ita kuma Gimbiya Zaitun tana so ta mulki kowa kamar yadda take a garin Katsina. Yau ta kama ranar Juma'a, wato kasuwar garin, inda yau su Gimbiya suna da kwana 2 da zuwa. Zaune take takaici ya ishe ta, gashi babu sabis balle ta kira Dad a zo a ɗauke ta. Wayarta ce riƙe a hannunta. Ta ƙura mata ido tunda ta zo ta ƙi ta sake su yi fira da kakarta. Sai dai da Hindu Gwaggo ke fira. Dama Balatoni ne abokin firarta. To yanzu saboda Gimbiya baya zama saboda ji yake idan ya zauna wata rana sai ya kusan kashe ta. Dan halin Gimbiya kwata-kwata bai yi mashi ba. Sallamar Balatoni ya sa ta rufe ido kamar tana barci. Gwaggo ta amsa fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce a'a Modibo, har ka shirya tafiya kasuwar? To dama ina so in faɗa maka ya kamata ku tafi tare da baƙi su ga gari. Dama Firdausi ba ta taɓa ganin yadda kasuwar ke ci ba. Amma Gwaggo, kin san yadda yarinyar nan take, kar mu je cikin jama'a ta bani kunya. Ka ga Modibo, ba na son gardama, ku tafi tare ta ga gari. To Gwaggo, ba damuwa, su shirya tun da kin ce mu tafi tare. Gimbiya Zaitun ba ta so zuwa ba amma tunda ta ji ya ce kada ya je da ita Ta ba shi kunya cikin mutane. Sai ta yi murmushin mugunta ta cije lips ɗinta don ita kaɗai ta san abin da za ta yi mishi. Hindu, ki tashi ki shirya, sannan ki tada Sarauniya ita ma ta shirya ku tafi tare. Hindu ta amsa da to, dama yanzu sunan da Gwaggo ke kiran Gimbiya Zaitun kenan. Tun ranar da suka zo da daddare, maƙwabtansu suka aiko musu da tuwon dawa. Dama su al'adar garin kenan akwai kara. Shi ne fa Gwaggo ta ɗauki tuwon ta kai musu su fara ci kafin ta gama girki. Ai kam Hindu na buɗe kwanon Gimbiya ta fara kwara amai. Abin ya yi wa Gwaggo ciwo sosai, sai dai Hindu ta ci tuwon. To tun daga ranar Gwaggo ta sa wa Gimbiya Sarauniya, tunda ta zo har yau ko ruwan garin ba ta taɓa sha ba. Dama lokacin sanyi ne, ba yawan shan ruwa ake ba. Shi ya sa ruwan da ta zo da su har yanzu ba su ƙare ba. Hindu komai ci take, duk abin da aka bata, shi ya sa Gwaggo ta ji daɗin ganin Hindu a haka. Bayan Hindu ta shirya, Gimbiya ta fito cikin wata red gown, ta yi mata kyau sosai. Duk da ba wani makeup ta yi ba, babu laifi ta yi kyau. Ɗan kwalin rigar ta yafa. Martuba har ya buɗe baki ya mata magana. Har ya buɗe baki zai mata magana, Gwaggo ta yi mishi alama da ido. Kai ya girgiza sannan ya wurga mata harara, tsaki ta ja kana ta furta, "Stupid, that is your problem." Murmushi ya sakar wa Hindu tare da faɗin, "Gimbiya, mu je ko?" A hankali suke tafiya yayin da Balatoni ke ta jan Hindu da fira, ita kuma tana tsoron uwar gijiyarta. Duk inda suka gifta mutanen gari kallon su suke. Dama kun san 'yan ƙauye suka ga 'yan birni ji suke kamar su cinye su tunda suke tafiya. Babu wanda ya kira Balatoni da sunan Modibo, shi ya sa Hindu cikin sanyin murya ta fara cewa, "Wai don Allah me yasa duk garin nan suke kiranka da Balatoni?" Murmushi ya yi sannan ya juya ya kalli Zaitun, ya ga ko kallon inda suke ba ta yi ba. Ya ce, "Kina so in faɗa miki?" "Eh, ina so mana." "To yanzu zan faɗa miki saboda kin cancanci in faɗa miki. Akwai wani lokaci ina yaro na je wajen Inna Bahijja. To irin na yi suma a kaina, kowa sai magana yake, sai ta ce a ɗauke ni a kaina a aske min kan. To ni kuma ina zuwa sai na ga an yi wa wani irin wannan askin kaina, sai na ce ni ma irin shi nake so. Sai mai askin ya ce to. Bayan ya gama min na tambaye shi ya sunan askin, sai ya ce min Balatoni. Ni kuma bayan na dawo ƙauye duk wanda ya ga askin sai ya yi dariya. Shi ne fa mutane ke tambaya ta ya sunan wannan askin, to duk wanda na faɗawa sai ya min dariya. To daga nan sunan Balatoni ya bi ni. Ayya, ka ce daga haka sunan ya bi ka. Am. Hararar da Gimbiya ta watsa mata ya sa ta haɗe sauran maganarta. Daidai lokacin suka isa kasuwa. Kasuwar ba wasu kaya ke akwai ba, kun san dai yadda kasuwar ƙauye take. Suna shiga cikin kasuwar Gimbiya Zaitun ta ƙara murtuke fuska saboda yadda ta ga kasuwar. Daidai wajen wasu matasa suka tsaya. "Ya Balatoni, yau da baƙin naka ka zo kasuwa, gaskiya yau kai mai sa'a ne." Ɗaya daga cikin matasan ya faɗa. Balatoni ya amsa yana mai murmushi. Wani irin yogurt suke saidawa ga shi nan dai saboda ko fefa babu a jikin gorar. Gorar ce kawai zai sa ka gane yogurt ne. Haka ya ɗauko su guda uku ya miƙa wa Balatoni ya ce ga shi ya ba wa baƙin shi. Babu musu ya amsa. Hindi ya fara ba wa. Sannan da kamar ba zai ba Zaitun ba amma ya miƙa mata. Murmushi ta mai cike da jin daɗi, shi kanshi ya yi mamakin murmushin. Bayan ta amsa, ta buɗe robar, shi kuma ya ba da baya, mai zai ji sai kawai ya ji saukar yogurt ɗin a jikin shi. Duk jama'ar da ke wajen sakin baki suka yi suna kallon ikon Allah. Cikin ɓacin rai ya ɗago kanshi ya dubi jikin shi, tun daga kanshi har zuwa jikin shi duk yogurt ɗin ne mai kamar koko. Ya juya ya kalli hagun shi ya kalli daman shi, ya ga duk jama'ar wajen shi suke kallo. Yayin da ita ko a jikinta, sai ma chewing ɗinta da take ta faman tauna. Ta ƙura mishi ido tana kallon shi tana murmushin mugunta. Shi ma murmushin ya yi sannan ya cize lips ɗin shi ya lumshe ido. A hankali yake buɗe su yayin da sexy eyes ɗin shi suka canza launi. Hannu ya sa saman kanshi sannan ya kwaso yogurt ɗin da ke kanshi har ya zuwa wuyan rigar shi. Duk yawun da ke bakin shi sai da ya tattaro shi ya zuba a kan yogurt ɗin da ke hannun shi. Duk jama'ar wajen kallon ikon Allah suke yi. Sam Gimbiya ba ta yi tunanin komai ba, shi kuwa Balatoni cike da zafin rai ya finciko ta ya matse ta sannan ya buɗe mata baki da ƙarfi ya zuba mata wannan yogurt ɗin na hannun shi mai haɗi da yawun bakin shi. Bakinta da hancinta ya toshe da hannuwan shi. Mutanen garin suka zo za su amshe ta, ya ce da su, Kar wanda ya zo nan, in ba haka ba wallahi kowa ya san halina a garin nan. Babu shiri suka sa ido suna kallon ikon Rabbi. Duk wani ƙoƙarin da za ta yi na ganin ba ta haɗiye yogurt ɗin ba ta yi, amma sam ta kasa saboda numfashinta na barazanar ɗaukewa ya sa ta haɗiye shi ba shiri. Yana ganin ta haɗiye shi ya ingije ta ta faɗi ƙasa. Da sauri Hindu ta yi kanta. Nan fa ta fara ƙoƙarin amai amma aman ya ƙi zuwa. Hawaye ne ya fara fita daga fuskarta na takaici. Balatoni kuwa cike da ɓacin rai ya fara magana, yayin da idanun shi suka canza kala suka yi jawur kamar garwashin wuta. Ke ƙaramar mara kunya ce, saboda ke rashin kunyarki a girman kai kawai ya tsaya, ni kam duk garin nan an sani. An san waye Balatoni, sannan ina mai baki shawara da ki tattara wannan shegen jikin naki mai kama da kura ki koma inda kika fito tun kafin in maida ki abin kwatance a idon jama'a. Don wallahi abin da zan miki sai komawa garinku ya gagare ki, banza mai siffar aljanu. Hawaye na fita a fuskarta na takaicin abin da ya mata ta fara faɗin. Kai ɗin banza, waye kai? Me kake da shi sannan me ka tanada in ba da jahilci ba? Wallahi sai ka yi nadamar abin da ka yi min a yau. Don sai mahaifina ya ga waye ubanka a duk cikin ƙau. Kafin ta ƙarasa kawai ta ji saukar mari a fuskarta, da sauri abokan shi suka taso suka riƙe shi. Huci yake kamar baƙin zaki don ya yi mugun fushi. Ke, an faɗa miki ubana ɗaya yake da sauran mutane? Aliyu, ka bar ni in koya wa yarinyar nan hankali. Don wallahi kafin ta koma garinsu sai na koya mata ladabi tunda ba ta da tarbiyya. Ke, bari ma ki ji. Wallahi wallahi kin ji na yi rantsuwa, wallahi sai na aure ki. In ga ƙarshen wannan rashin kunyar taki. Don in koya miki biyayya ga na gaba da ke. Kai ɗin banza, ai ni ko wannan da kake kallon ta a matsayin kuyangata, to wallahi ta fi ƙarfinka. Saboda ko karnukan gidanmu suna jin Turanci, bare sauran dabbobi. Ina zato kai ko kajin gidanmu sun fi ƙarfinka bare ni. Ni mai ilimi ce, kai kuma jahili ne. Ke ni kike cewa jahili? Aliyu, don Allah ku bar ni in karya yarinyar nan. Hindu ta ga da gaske yana ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsu, ya sa ta yi saurin fusgo Gimbiya don su bar wajen kafin ya mata wani abun. Ba musu ta bi bayanta suka tafi. Tafiya suke yi amma Hindu tunani take yi. Wannan wane irin mutum ne marar tsoro? Tun da nake ban taɓa ganin wanda ya taɓa Gimbiya aka zauna lafiya ba sai wannan. Yau uwa uba. Yau uwa uba ta sha dukan ɗan ƙauye. Ga shi babu wanda Gimbiya ta tsana irin ɗan ƙauye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.